Na'am.
Hello, Malam Danjuma.
Na'am.
Yawwa, to sai na ga kamar kiyasin ina ganin bai ba, domin taken ya nuna cewa me yasa ake tsangwama ita Husainiya.
Na'am.
To sai na ga sashin tsangwama Husainiya yana da bambanci da su wa'yancan ɗin.
Na'am.
A tawa mahanga.
Na'am.
Domin kaga abin nan ɗin Guru Maharaj, yadda yan shi'a ku suke gudanar da abin nan nasu, program ɗinsu da sauransu, yana da bambanci da wayancan.
Na'am.
Sannan ina ganin
Baka fahimci abin da ake so a ce ba.
To me ake son a ce?
Abin da ake so a ce shine gwamnati suna son ta tsangwamar Husainiya, kuma suna kawo wasu sojojin su na rusa wurin da yin ta'addanci da suka yi a wurin. To ga waɗansu wurare waɗanda ya zama na cewa sun ci a girman ƙasa da ƙarfa da dukiya sun fi wani, amma su a aka ce za su tsangwame su ba. Shi yake ƙura a ce.
To hawa yau gaskiya ina da tsokaci akan wannan, domin kaga ku abin nan ɗinku movement ne wanda ke da cewa zai kafa gwamnati.
Na?
Movement ɗinku ya kuna da cewa za ku ture gwamnati ku azata ku. Wanda shi Guru Maharaj da su wa'ancan ba su wannan, illa wanda ya iske su cikin wa'annan wuraren da suka keɓance kansu, kamar yadda kace kai ka same su.
Na'am.
Amma kaga ku da ku ko shi ta da'awa ce wadda take tana da manufa na aza wata gwamnati.
Na'am.
Saboda haka dole ne gwamnati ta tuhume ku, ta tsangwame ku.
Na'am.
Don haka idan kai kiyasin movement wanda yana da manufa aza wata gwamnati ko ya ture wadda kenan ya ɗora tashi. Ka yi kiyasin sa da wanda shi kawai wannan hayaniyar tashi kawai ya keɓance kansa da ya yi ta, sai kuma wanda ya same shi can wajen yanta. Kaga ba ni ganin cewa mahanga ɗaya ne.
Na'am.
Ban sani ba ko Malam Danjuma ya fahimci wannan.
Eh, ina fahimta kuwancin ka.
Yawa, ba mahanga ɗaya ba ne.
Na?
Ba mahanga ɗaya ba ne. Maganganun da ke fitowa ga jagororin su Guru Maharaj da shi a Lumba da sauransu ba ɗaya suke da irin maganganun da ke fitowa wajen Zakzaky ba. Ga bakin Zakzaky ba. Da kuma su amirorin Zakzaky, irin maganganun da suke faɗa zuwa ga gwamnati ba ɗaya yake da abin da shi Olumbo Olumbo da Guru Maharaj da shi mi suka ce mai wannan TB Joshua suke faɗa ga gwamnati ba. Su kawai addinin da suka fahimta na bautar gumakansu da bautar Guru Maharajin su kawai shi a gaba gare su. Amma jagororinku da amiranku da shi Zakzaky, maganganun da ke fitowa gare su na barazana ga gwamnati suna da bambanci da wayancan. Don haka sai na ga rubutun kamar akwai wani ɗan rashin abin nan ciki haka, tantance matsalolin. Mal Danjuma.
Ta ɗan kirakin banjinka.
Abin da nake cewa, maganganun da ke fitowa daga bakin jagoran ku Zakzaky da amirorinku na jihohi.
Na'am.
Na cewa suna son su rusa gwamnati su ɗora abin da suke tafiya a kai na gwamnatin musulunci kamar yadda ake riyawa.
Na'am.
Irin waɗannan maganganu ba sa fitowa daga bakin shi Guru Maharaji da Olumbo Olumbo.
Ok, to
Don haka kaga kenan kai da ke da cewa kana son ka ruguza gwamnati, ka tsaye da wata gwamnati, ba za ka yi kiyasin kanka da Guru Maharajin da shi sai wanda ya same shi can ƙauyen da ya keɓance kansa da bautarsa da yake kawai ta tasa mahanga kawai ita a gabansa.
Na'am.
Ba ka ɗai da kai da kawa gwamnati barazana yau da gobe. Kuma ka yi tsammanin gwamnati ta yi muku hukunci iri guda da wancan.
Na fahimce ka, na fahimce ka.
Yawwa. Don haka sai na ga kwata-kwata rubutun gaskiya ba bai da mizani. Domin wanda shi ya san ga yadda tsarin da a wasa take, ya zo ya kwatanta kansa da wani Guru Maharaj wanda shi karan kai ne. Dama ita gwamnati idan ka ce za ka kau da ita, to kai kuma dole ka shiri duk abin da zai biyo tsakaninka da ita. Kuma ba wai gwamnati kaɗai ba, duk wanda ya tsaye da abin da ya tsayar ka ce za ka tumɓuke nashi ka kafa naka.
Na'am.
To ba za ka yi tuna, ina ganin akwai wauta ƙwarai da gaske ka ce ya hukunta ka ɗaya da wanda shi bai fuskanta wannan barazana daga ɓangarensa.
Na gane.
Eh?
Na gane.
To kaga kenan sai na ga to Malam Dan Juma ban san wace mahanga yake son ya kalla ba. Sannan kuma ba ita hito na hito da gwamnati in baka shirya ba ba za ka yi ba. Don duk wanda ke irin waɗannan maganganun da Zakzaky ke yi tana nuna cewa lallai ya shirya duk abin da zai biwa baya, ba ma rusa gidansa har rayuwarsa dole ya shirya ɗauka.
Na.
To domin ina ganin tafiya ce aka ce ta gwagwarmaya ko ta tabbatar da addinin Allah.
Na.
Ba gwagwarmaya ce aka ce ta tafiya ta tabbatar da addinin Allah ba.
Na.
Eh?
Ina jin ka, ina jin ka.
Yawa To wanda ke gwagwarmaya ta tabbatar da addinin Allah da rusa ɗagutu da tabbatar da addinin Allah, ya zai zo yana kiyashin kansa da Guru Maharaji cewa gwamnati ta yi mai rangwame irin rangwamen da ta wa Guru Maharaji? Eh?
Ina jin ka.
Yawa. To ni wannan nake ganin kamar wannan rubutun gaskiya kama ko yaya ne, kila ko gwagwarmaya ko da aka da'awa ita ce aka yi kila wasa da hankulan mutane ɗaya na aka yi kawai, ba haka abin yake ba. Eh?
Duk da ina jin ka.
Yawwa, to shine ni abin ya daure min kai. Sai na ga wanda ya cika duniya da kururuwa cewa yana son ya tsaida Alƙur'ani da bin tafarkin addini 100%. Kuma sai ya zo ya dawo yana kallon cewa gwamnati ta yi masa hukunci daidai da hukuncin su Olumbo Olumbo da su TB Joshua. To sai na ga gaskiya ni fikira kawai ba fikira ga wannan tunani. Wannan shine tsokaci na, Malam Danjuma.
Na gaskiya na tsokaci sosai kuwa.
Na'am.
Na, to alhamdulillah, na gode ƙwarai.
Eh?
Na gode ƙwarai, na ji shi.
Na'am. To me za ka ce akan wannan?
Ai ka san shi tsokaci idan aka yi shi.
Eh.
To tun da zaka na fahimci inda ka nufa. Sai na zanna na yi nazarin shi tukunna sa na iya cewa ga abin nan ci.
Ta. To saboda haka ni abin da na ɗauki wannan rubutu kawai akwai yaudara ciki. Eh? Kamar yadda an ka saba wa ina ganin rubuce-rubucen ka, Malam Ɗanjuma.
Na'am.
Kamar sai ka kamar akwai rena hankulan mutane da yawa tsakani da Allah. Eh? Gaskiya.
Duka a rubutun da ko ne wannan kaɗai?
Eh?
Duka a rubutun da ko wannan kaɗai?
To gaskiya nakan gani, amma illa dai wannan kawai na samu iko in tsaya in kira ka. Amma ni lazim ma'abuci karatun rubuce-rubucen ku ne.
Na'am.
Ma'abucin wato abin nan karatun rubuce-rubucen ku muke. Wato ni abin da fahimta kawai, wato ban sani ba irin mahangashi a ba wai kai kaɗai kai ɗan Jumma ke bance ba, mahangashi a kwata-kwata sai ka cimma kawai wato wasa da hankula ne da yaudara haka da sauransu, a yaudari mabiya kuma a yaudari sauran jama'ar gari. Wannan kuma gaskiya ina ganin akwai wautar da kai da kuma abin nan a ce addini ne ake yi da irin wannan mahanga gaskiya. Tsakani da Allah addini ba zai taɓa tsayuwa da irin wannan tunani ba. Sai dai mutum kawai ya ƙarar da rayuwarsa wajen yaudarar kai ne da yaudarar wanda ya bi shi.
Hello?
Na'am, ina jin kamar nan.
Ai na rufe tsokacin ka sa na ko zan nazari akan tsokacin.
Yawa, sannan ka ce kai Malam Danjuma cewa yanzu lokaci ya yi da a yi asusun gina katafariyar Husainiya don ba dokar da ta hana da sauransu. Kuma tare da cewa ga fikirar da kuke a kanta. Ta cewa za ku tsaye da daular musulunci da Qur'ani da sunna da sauransu, ku a ruguje abin nan tafiyar ɗagutu, ko ba haka ba? To ya za a yi ka zo ka tara yanzu kai yanzu waga gwamnati ta ɗagutu ce. To wanda bai azata shi ba shi ke tunanin gina wata katafaren wuri wanda duk Afirka ta yamma ba ta kuma ya tunanin kuma don ya kalubalanci ɗagutu da shi, kuma ya tunanin ɗagutun ya ƙyale shi.
To.
Saboda haka wato ni abin da fahimta kawai, malam Dan Juma, kawai kuna yaudarar kanunku kuma kuna yaudarar al'umma musulmi ta hanyar waɗannan rubuce-rubucen da kawai da hankulan su cewa addini na kuka, kuma alhali yaudara ce kawai gaskiya. Gaskiya, saboda kaga ku kun san da cewa yanzu ita gwamnati ba taku bace. To amma yanzu kuna da tara kuɗi za ku yi ku gina katafarin wurin da ba don ku tallata cewa a zo a rusa ita gwamnati. Wannan ya wannan tunani yake? Shin da gaske ne ake magana koko a'a mabiya ne kawai aka son a yaudara da sauran jama'a a nuna musu musulunci za a yi a hali ta ƙarƙashin ƙasa kawai wani wata manufa ce kawai a ce ana tallata?
Duk da wannan tsokacin ka ne da sharhin kuma zan nazari shi.
Eh?
Wace wannan tsokacin ka ne da nazari zan yi sharhin shi.
A to ai ni na ɗauki abin nan saboda na san ko da ka rubuta sai da kai nazari kafin ka rubuta.
Eh, sai da nazari kafin rubuta wannan, amma ba da yanzu ba.
Amma yanzu ita wannan magana sai ka yi nazarin ta.
A tsokacin na kai nazari.
To idan ka yi nazari za ka kira ni ne ko ya zan yi in gane?
Eh, in ne zan kira ka.
To shikenan, Allah ya sa mu dace.
Wani suna zan yi sai a nan bai?
Eh?
Wani suna zan yi sai a nan bai?
Ka sa Muktar.
Muktar daga Sokoto ko daga Gusau?
Daga Sokoto. Daga Kebbi.